Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalansa in Allah ya so ya yarda.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shirye.
Insha Allahu a yau kuma a wannan lokaci zan gabatar da ɗan ƙwarya-ƙwaryan jawabi akan amfanin tazargade ga lafiyar ɗan adam. Tazargade wata tsiro ce wacce Allah ya albarkace mu da ita, musamman nahiyar Afirka. Tana da matuƙar tasiri ga lafiyar ɗan adam, musamman matsaloli waɗanda suke na ciki. Bayan haka ma tana da wasu tarin amfaninnika da take da su ga lafiyar ɗan adam. Kamar ƙaramin misali, a 'yan lokutan da aka yi fama da matsalolin coronavirus, akwai ƙasashe da dama da suka riƙa yin amfani da ita wajen ƙoƙarin ganin bayan wannan cuta. Sun sha yin amfani da tazargade. Tazargade a haƙiƙanin gaskiya tana da ƙarfin tasiri wajen kawar da matsaloli masu alaƙa da sanyi. Sai dai me, in mutum bai san yanda zai sarrafa ta domin kawar da wannan matsala ba. Ana yin amfani da ita wajen kawar da mura. Ana yin amfani da ita domin magance matsalar tari. Ana yin amfani da ita domin magance matsalar ciwon kai wanda yake da alaƙa da mura. A taƙaice dai, amfanin tazargade ba zai ƙididdigu ba, sai dai kawai mu faɗi iya abin da muka iya faɗa. Don haka a taƙaice yanzu insha Allahu zan kawo wasu daga cikin amfaninta da kuma yadda ake sarrafa ta cikin sauƙi insha Allahu. Abu na farko, yadda ake magance matsalar tazargade da ta ɓangaren mura shine ana tafasa tazargade tare da kanamfari. Mutum ya riƙa kurɓarta da ɗumi-ɗumi kamar shayi. Insha Allahu tana kawar da matsalar mura. Sannan ana sarrafa ta wajen kawar da matsalar tari. Shi kuma ana tafasa tazargade ne tare da jan kajiji. Idan aka haɗa da kajiji da tazargade aka tafasa, shi ma mutum yana iya sha ko da zafi ko da sanyi. Hakan yana iya kawar masa da matsalar tari. Sannan yanda ake kawar da ciwon kai da tazargade, ana daka tazargade ne tare da garin habbatus sauda. A daka su su yi gari mai laushi, sai mutum ya riƙa kaɗawa a cikin nono yana sha, ko kuma wani abin sha wanda yake mai kauri. Haka kuma mutum zai iya kwaɓawa da ruwa ya shafa a nan gefunan goshinsa da gefe da gefe. Tana kawar da ciwon kai, musamman wanda yake da alaƙa da mura ko sanyi, in Allah ya so ya yarda. Sannan ana amfani da tazargade wajen kawar da matsalar typhoid da malaria. Haka kuma ana amfani da tazargade wajen magance matsalar fitsarin kwance. Ana iya yin amfani da tazargade wajen kawar da matsalar fitsarin kwance.
Ko ga yara ko a manya. Sannan kuma ana iya yin amfani da tazargade wajen wato wanke mara, kamar wanda yake zargin cewa akwai datti a mararsa wanda ya haddasa masa rashin kuzari ko rashin ƙarfin gamsar da iyalinsa, zai iya yin amfani da tazargade wajen kawar da wannan matsalar. Don haka bari in lissafa yanda ake iya kawar da waɗannan matsaloli guda uku da na lissafo muhimmai. Idan ana so a kawar da matsala irin ta typhoid ko malaria, mutum zai samu tazargade tare da ganyen shayi kowane iri, ma'ana ko ɗan awo ko kuma wanda yake a irin tea bags. Shi wannan ganyen shayi an fi buƙatar green tea, sai dai in bai samu ba za ka iya amfani da black tea, amma green tea da shi aka fi amfani. Sai a haɗa da tazargade a tafasa. In ya tafasa ya dahu sosai, sai a matsa lemun tsami a ciki, sannan sai a sake mayarwa a tafasa. Idan ya dahu, a sheƙa ko kuma a barshi ya ɗan huce, sai mutum ya riƙa ɗaukan kofi ɗaya yana sha da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya so ya yarda, matsaloli irin na typhoid da malaria za a samu waraka da izinin Allah. Amma idan mutum yana da ulcer, ba sai ya sa lemun tsami ba, sai a yi amfani da shi a iya wato yanda aka faɗa ba tare da lemun tsami ba. Amma in babu ulcer, to a sa lemun tsamin sai ya fi yin aiki fiye da in babu lemun tsami. Sai kuma ɓangare na biyu, yanda ake magance fitsarin kwance da tazargade. Za a nemi tazargade ita kaɗai ba tare da an haɗa ta da komai ba, sai a zuba a cikin tukunya, sai a ɗora a kan wuta, sai a riƙa jujjuyawa, ana juyawa, ana soyawa, tana ƙonewa, ba sai an sa ruwa ko mai ba. Ana juyawa tana ƙonewa, tana ƙonewa, har sai ya zamana kamar gwargwadon wacce ta ƙone ta yi baƙi ya kai kamar kashi 30 cikin 100 na tazargaden da aka zuba cikin wannan tukunya. Sannan sai a sauke, sai a je a zuba a cikin turmi ko wani abu na dakawa, sai a daka, a daka, ta yi gari gaba ɗaya, ta haɗe da wacce ta ƙone da wacce bata ƙone ba, ya zama ta haɗe waje ɗaya. Sai a riƙa jiƙawa a ruwa, ruwa kaɗai ba tare da an sa komai ba. Sai a riƙa bawa mai fitsarin kwance yana sha sau biyu a rana, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya so ya yarda, shi ma za a samu waraka da sauƙi cikin yardar Allah. Sai kuma abu na ƙarshe, wato matsalar wankin mara. Wankin mara zai iya zamantowa ko da mutum yana da matsalar sanyi na mara ko datti na mara. In Allah ya so ya yarda, wannan haɗin zai matuƙar tasiri a wajen kawar da ainihin wannan matsala. Yanda ake haɗawa shine za a nemi tazargade da gauta, jan gauta, sai a haɗa su a riƙa tafasawa ana sa zuma. In an so za a iya dake su a waje ɗaya, in an so kuma ba sai an daka ba, za a iya ɗiban su a zuba a tukunya, a sa ruwa a dafa. Amma in son samu ne, an fi buƙatar a yi amfani da zuma idan za a sha. In an gama dafawa, duk sanda ake buƙatar a sha, sai a zuba zuma cokali 2 a kofi ɗaya na maganin, sai mutum ya shanye a lokaci ɗaya. Za a riƙa sha sau biyu a rana, safe da yamma. Shi ma in Allah ya so ya yarda, yana kawar da matsalar dattin mara, yana sa mutum ya ji ya dawo na gaske ta ɓangaren iyalinsa. Zai samu kuzari tare da ƙarin daɗewa cikin yardar Allah. Wannan Kaɗan kenan daga cikin irin tarin amfani da tazargade take da shi ga lafiyar ɗan adam. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Har kullum da koyaushe, ni da naku Kabir Ishaq ya Sayyadi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.